Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan kun yi Juma'a lafiya. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairan da yake cikinta. Kowa na tsaye yana kallon ikon Allah. Shigowar Kawu Sani ya ce Kawu Balarabe ya kai su Baffa masauki su ci abinci kafin su juya. Waya ya ɗauko ya kiran wani layi, bai fi mintuna ba wani mutum ya shigo sanye da jallabiya fara a jikin shi. Tun da ya tunkaro inda nake wa'innan abubuwan ya ƙura min ido har lokacin da ya tsuguna daidai inda nake ɗin kwance ya ce assalamu alaikum. Idan musulmi ne su amsa min mu yi magana. Sai shiru ba magana. Kusan su biyu suka zagayo suna nasu salon, sai can aka yi malam ɗin salama kamar ba muryata ba. Ya amsa tare da faɗin me ke tafe da ku, mai zai sa ku zo mata yau ranar farin ciki a gare ta? Kuma zumunci ne ya kawo yaranmu wurinta don su nuna mata farin ciki. Ya ce amma ai ba haka ya kamata ku nuna farin cikin ku ba gare ta ko? Ya ce ka san yaran zamani ba jin magana suke yi ba, sai dai ni ma na zo ne don in faɗakar da ku akan wannan baiwar Allah. Tana tare da maƙiya a ko'ina, mun daɗe a tare da ita. Ba ma yarda wani ya cutar rayuwarta. Da can mun san ta. Da can mun sa ta rashin ji sosai da wasu abubuwa na yarinta. Sai dai yanzu zan faɗa muku, duk lokacin da kuka gan mu ku sani wani abun cutarwa ne yake harinta. Za mu taka duk wanda ya nufe ta da sharri komai ƙanƙantar shi. Ɗan murmushi malamin ya ce Allah ne kaɗai ya isa ya kare bawan shi ga komai. Sai ya dariyar manya tare da faɗin ka manta Allah na sanadinsa ta ko'ina a cikin wannan sanadin? A cikin wannan sanadin muna daga cikin ƙaddararta. To idan ku musulmi ne don Allah ku bar baiwar Allah nan ta zauna lafiya. Kun ga yanzu tana gab da shiga sabon rayuwa ne. Ya tare malam da faɗin saboda hakan ne muke yawan bibiyarta wannan lokacin domin sihirin da ake ƙoƙarin aikowa gare ta. Da ƙyar dai bayan sun gama kwasa da malam tare da jin abubuwa daga bakinsa suka fita kaina. Tun lokacin na kwanta wani barci mai nauyi, ban ƙara sanin inda kaina yake ba sai da amma har mamu suna kaina ranar. Zan iya cewa ranar Mama Hadiya da yaranta ne suka kwana cikin farin ciki a gidan. Bayan su kowane fat a cikin tashin hankali suke. Fat ɗin Hajiya Jummai ke asibiti da ita, inda yaranta gaba ɗayansu suna asibitin sun zagaye ta cikin tashin hankali. Fuskar kowansu babu walwala a cikinsa ranar. Sai shiga da fice suke a ɗakin zuwa ofis ɗin likita, uwa kenan. Me ya fi uwa daɗi a duniya? Alhaji Sani ma da ‘yan uwanshi da farko sun ɗauki abin kamar wasa, sai da suka je suka iske halin da take ciki ne suka gaskata girman maganar nata. Zagi da ɗiban albarka ga auren an sha shi ga baƙin ‘yan uwan Hajiya Jummai ranar. Duk wanda ya zo da irin abin da ake faɗa sai dai wani baba a gare su da kawunsu suka tsawatar musu aka koma yi a ɓoye. Kawun ya ce, me kuke nufi da zagin bawan Allah nan da kuke yi da shi da 'ya'yan shi? Za ku hana shi iko da abinsa ne? Wani irin mulki da nuna isa ne Jummai ba ta yi a gidan Alhaji Sani ba? Har mutane na ganin ta koma mijin shi ya koma mata. Sai yau da ya fito ya nuna wa duniya ya isa da gidansa yanzu shine za ku zage shi? A lokacin da ‘yar uwarku take nata mulkin da nuna isa me yasa ba ku zage ta ba? Sai shi da ya yi abinsa bisa kan ƙa'ida za ku saka shi gaba da zagi haka? Me ya laifin Alhaji Sani cikin yi wa yaransa gata da yi, wanda ku duk nan ba ku san da hakan ba sai gaba? Ya fi ku hange da tunanin nesa don ya san abin da yake yi. Lokacin da ɗanku ya ɗauko muku mai ɗan siket, me nan ba ku faɗa ba a hakan? Sai yanzu da yake son nuna wa duniya shi ɗin mutum ne wanda ya isa da iyalan shi, kuke ƙoƙarin hure wa ‘yar uwarku kunne? Shiru suka yi har su Aliyu su ukun da ke tsaye daga gefen gadon suna jin ɓatancin da suke wa mahaifinsu da sunan son ‘yar uwarsu gare su. Ya juya wurin su Aliyu yana faɗin kun yi daidai don ku ba mata ba ne. Ubangiji Allah ya yi muku albarka ya kawo haske ga lamarinku, ya ba abin da za ku kula da iyalanku ta hanyar halal, ya ba ku zuri'a ɗayyiba masu albarka. Idan kowannensu ya yi ja don tashin hankali da fitina, tsohon ya ce kun yi daidai, kun nuna. Idan kowannensu ya yi ja don tashin hankali da fitina, tsohon ya ce kun yi daidai, kun nuna wa duniya iyaye suna gaba da komai.
Wayewar ido ba shine sanin duniya ba, bin iyaye shine alheri. Sannan ku idan kun san ba za ku taushe ‘'yar uwarku ba, na roƙe ku don Allah ku bar ƙyasta ta a wannan halin, sai idan komai ya lafa. Yana mai haɗe hannayen shi guri ɗaya yake wannan maganar tare da bin kowa da ke ɗakin da ido cikin ɓacin rai da ƙunar zuciya. Ɓangaren Hajiya Maryam ma ‘'yan uwa sai da suka taru suka tashe ta, da ƙyar aka ciyo kanta ta haƙura, ta bar kukan da take yi. Ikilima ma kusan halin da nake ciki ita ma ta kwana ranar. Don su ko mijin ma ba wanda ya sani, don ko da suka tambaya aka ce musu sunan mijin dai nata Abubakar. Ba wanda ya san wani Abubakar, ba wanda ya san wani Abubakar ne. Dan Alhaji baya cikin hankalin shi ranar, ba wanda ya ga fuskar shi balle a zauna magana. A ranar su Baffa suka koma bayan sun ƙara ganawa da Alhaji, ya sanar da su ba za mu kai lokacin da ya ɗiba na shagalin bikin da mata za su yi ba. Dan mijina ya ce yana da aikin yi can, zai koma da wuri. Don haka masu zuwa za su iya zuwa gobe ko jibi, za a yi yinin bikin gaba ɗaya a huta. Tunda komai da za a tanada dama an gama shiryawa. Da wannan bayanin suka koma gida bayan ya ƙara bin su da alherin da ya ce ango ne da kansa ya ce a ba su su ƙara na mai a motarsu. Kowansu ya koma Misau cike da farin ciki da al'ajabin karamci irin na Alhaji Sani. A zukatansu har suka kai suna hirar irin alherin wannan mutumin. Mamu da su Mama Hadiya sun je asibiti duba Hajiya a cikin daren. Ta bar mu da Amma da ke zaune da mu a fat ɗin, yayin da ni ban san inda kaina yake ba saboda barcin da nake yi. Ba wani tarbar arziki da suka samu, don ‘yan uwan Hajiya ne maza da mata tab a ɗakin, gaida ita suka yi, inda bayan hakan ba wanda ya ƙara bi ta kansu kuma. Sun ɗan tsaya suka yi musu Allah ya sauwaƙa suka fito daga ɗakin. A harabar asibitin suka haɗu da yaran. Sun fito sallar isha'i, suka tsaya suna musu yaya jiki. Su kan sun amsa musu cikin kulawa da nuna su nasu ne tare da tambayar ya aka ji da taron jama'a. Ɗan dama Habib wanda tun da ya gaisa da su ya koma daga baya kaɗan ya tsaya yana daƙilar wayar shi. A hankali kamar baya sauraron sa har suka gama gaisawa suka tafi. Aliyu ne ya fara magana. Gaskiya Maimunan nan ta fi mun Hajiya Maryam. Mama ce dai kawai ba ta son a faɗa. Duba yanzu duk irin halin da ake ciki sai da matan nan ta tako ƙafarta a asibitin nan. Kai ma da ganin ta ka san akwai damuwa tare da ita wallahi. Hmm. Ka manta mutuniyar mama ne? Sosai har ɗinki mama take mana tare da muna yara, takan cewa ba za ta yi wa boss kaya ba tare da Husainiyar shi ba. Ba za ta yi wa bros kaya ba tare da Husainiyar shi ba. Sai lokacin ya ɗan saki murmushi a gefen fuskar shi yana faɗin, Daddy da mama sun raba wannan tagwaicin yanzu. Maimuna surukata ce, can you imagine wai yau ni ne da auren 'yar Maimuna ta cikin ta fa. Wata ƙanwar Hajiya ce ta katse musu ɗan hirar rahar da suke yi, ta fito tana faɗin wai a kawo wa Hajiya ruwa masu zafi daga gida yanzu. Likita ya ce idan ruwan hannunta sun ƙare ta ɗan watsa ruwa ko jiki zai ƙara sakar mata. Da haka ne su Aliyu da Habib suka nufi hanyar gida. A wurin fakin ɗin motoci ne suka samu su Mamu da motar Mama Hadiye. Ya ƙi tashi, suna fama da ita, dole suka tsaya suka duba musu motar. Kusan a tare suka iso gidan. Sai a lokacin suka tuna da babu kowa a fat ɗin, sai kuma suka rasa yadda za su yi. Dole gurin Mamu suka nufa, ta sa musu shi da sauri tare da ba da babban kettle ɗinta a kai don buƙatar haka, suka wuce suna zancen a mota. Ko da suka dawo sun samu Hajiya a zaune ana jiran dawowarsu, suna zuwa aka juye mata ta watsa. Sai da ta fito ne tana zaune ana zancen ɗora wani ruwan zafin. Ta ƙyalla idon da ta ga kettle ɗin Mamu, ta yi saurin gane shi don sun yi sababbi. Dan sun yi sababin don me aka siyo mata shi lokacin haihuwar twins da ta yi a asibiti. Ta ce don me Alhaji zai sayo Maimuna electric ita kaɗai a lokacin. Sai gashi yanzu kettle ɗin ya yi mata rana, ita ma bata damu da halin da take ciki ba. Ta lalayo ashe tana faɗi, uban wa ya kawo wannan electric ɗin nan? Wani electric yake magana? Wannan ai su Aliyu suka zo da shi da aka buƙaci ruwan zafi. Faɗa take sosai, ƙannenta suna ba ta haƙuri a daidai lokacin suka shigo ɗakin. Ta kuwa hausu da sababi tana faɗin dan me suka ɗauko mata kayan maƙiyarta. Tsayawa suka yi suna kallon ta da mamaki dan ba su san akan abin da take wa faɗan ba hakan, sai daga baya suka fahimci abin da take wa faɗan. Bayani suka yi mata, ta ce da ba kowa a gidan ba sai ku je wani gun ba ku karɓo min, amma ni ko kayan Maryam ba zan yi amfani da shi ba balle na Maimuna. Haba mama, matan nan fa har rawar jiki take, da sauri ta sa ruwa nan da nan don a kawo miki, kuma har asibitin nan ta zo wurin gaida ki.
A zabure ta ce, makira algunguma ta zo ganin halin da nake ciki ko? Don ta gani ko na kusa mutuwa ko yaya. An ce mata na faɗi ƙasa warwas shine ta kwaso ƙafa ta zo gani ko? Aiko da wannan yarinyar. Aiko ko don wannan yarinyar ba zan mutu yanzu ba, don kawai in ga bayan ta gobe. Dole ne Babawo ya sakar mata shegiyar ‘yarta. Don duk bala'in da za a yi dole ne auren Salma da na Babawo ya mutu a goben nan. Ɗakin ya shiru ana sauraron ta kafin ta ɗago ta ce, da wani sakaran mara hankali ya samu ya ba Salma shi, don sai mara hankali zai yarda da aure ta ba tare da sani na ba. Wannan wani ɗan iskan ne ma wai? Kowa ya kasa faɗa mata sai Habib ne ya ja dogon numfashi kafin ya ce ba wani ba ne ba. Mama, Ahmad ne yaron Daddy. Ta yi saurin faɗin wa? Iye! Tare da sakin wani uwar ashar kafin ta ce Ahmad, Ahmad dai almajirinmu kowa. Ya ce almajiri kuma mama, Ahmad ai ya wuce a kira shi almajiri kuma yanzu. Miƙewa ta yi tsaye lokaci ɗaya tana faɗin yanzu na gane kuskure na na auren Alhaji. Don wallahi Alhaji ya nuna baya ƙaunata ko kaɗan. Amma zai gane kuren shi na yin hakan gare ni. Na fahimci nema yake ya tozarta ni a idon duniya. Kai, ya ma gama tozarta ni ɗin yanzu. Sai dai wallahi ya yi ƙarya don wannan auren ba su ɗauri ba kamar an warware shi an gama a wurina. Haba amma ki kwantar da hankalinki don Allah har ki samu lafiya. Mu yanzu lafiyarki shine a gabanmu. Umar da tun shigowar shi kamar baya ɗakin yayi magana cikin zafin rai ga mahaifiyar tasu. A karon farko tun da ta tashi tana haukarta yana zaune yana daƙilar wayar shi. Cikin wani tsawa ta ce rufa min baki dan na fuskanci ba ka son laifin mahaifinku a fakaice. Idan an yi magana ka wani nuna damuwarka akan shi duk za ku gane kuranku na yarda da wannan baƙin haɗin da kuka bari aka yi muku. Zai yi magana Habib ya ɗaga mai hannu tare da faɗin bros mu tafi. Idan yin biyayyar da ta koya mana mu yi wa mahaifinmu ya zama laifi a gare mu yanzu. Yana faɗin haka ya juya ya bar ɗakin cikin zafin rai. Aliyu bai tsaya ba ya mara masa baya Umar suka bari zaune ran shi in yayi dubu ranar duk a ɓace suke mai. Ka tashi ka bi su kai ma don ban ga abin da kake mana a nan ba tun da bakin ku ɗaya da mahaifinku na sani. Umar ya sake ɗago kai ya ɗan kalle ta kamar zai yi magana sai kuma ya miƙe ya kalli ‘yan uwanta da ke tsaye cirko-cirko suna kallo. Ya ce mama zan tafi sai da safen ku. Ya juya wurinta ya ce Allah ya baki lafiya mama. Daga haka ya fice a ɗakin shi ma. Yana fita ta fashe da wani irin kuka. Asma'u ta kalle ta ta ce haba yaya, bai kamata ki fito musu ta wannan hanyar ba gaskiya. Ki tuna yaran nan suna miki matuƙar biyayya duk inda kika ɗora su ba sa ƙetarewa. Yanzu sun wa mahaifi wurin yanzu su wa mahaifinsu bore a fili kike so? Me ya laifin yaran nan cikin maganar nan don Allah? Asma'u bari na ji abin da ke damuna. Alhaji rayuwa ta yake nema. Ta ce koma dai me anti mun san irin halin da kike ciki. Dan dukkaninmu nan muna jin zafi amma yaran nan yadda kika yi musu ne bai dace ba. Tunda fa aka kawo ki nan ban san Tunda aka kawo ki nan ban ga waninsu ya sha ko ruwa da daɗi ba. Yaya kike son su yi da ransu ba fa dan Allah ya ɗora mu a kansu ya ce mu yi musu yadda muka ga dama da rayuwarsu ba. Sai ki bi su a sannu tunda su ma baki san ƙudurinsu ba. Su ma baki san ƙudurinsu ba. Gaggawa fa motar sheɗan ne anti. Ta jefa wa Asma'u wani harara ta da faɗin ke kika damu da hakan yanzu. Ba na tausayin su tunda suka zo nuna min suka yi ba su san komai ba ai. Asma'u na jin haka ta miƙe tana kallon agogon wayarta tana faɗin dare yayi anti mu za mu gida sai da safe. Ma sake shigowa Allah ya baki lafiya. Babu wanda ya tanka ta cikin su su ukun da ke ɗakin ta miƙe ta fita abinta. Tana fita ɗaya ta ce ita Asma'u dama haka take. Akan yara ba ta son ran ɗaya ya ɓaci. Miƙewa Hajiya Jummai tai tana faɗi ni yanzu zaman me nake a nan? Yashe ga aiki nan ja a gabana ai ban ga zaman asibiti ba tunda na ji sauƙi. Ki dai bari zuwa safe sai a ƙara ganin yadda BP ɗin naki yake kin ga sai a nemi sallama wurin likitan zai fi. Da ƙyar ta yarda da shawararsa sai zuwa safe za ta kai likita ya sallame ta ta koma gida da safe. Tun kan likita ya bata sallama ta sallama kanta tana idar da sallah ɗin. Ita ta buga gida mai gadi da bai daɗe dawowa daga masallaci bai buɗe musu ƙofa ta shigo da jidalinta tana faɗin. Ina munafukan banza da wofin gidan nan ban mutu ba na taso. Dan a haɗa baki a ga bayana mai ganin bayana sai Allah.
Yanzu za a fara wasan tsakanina da ku tun da haka kuke so. Duk wani tsohon banzan gidan nan da bai ba da shawarar alheri ba, na daina shayin yi mishi. Daga yau ɗin nan. Jin hakan da Mama Hadiya ta yi ya sa ta buɗe ƙofar faɗin ta fito tana faɗin tsoffin banza na gwale kin bar su. Amina, in dai wannan ne ba a san ki ba, in dai wannan ne ba a san ki, ba a san ki ɗin. Amma da ke zaune a kaina tun ƙare sallah na tana ban baki ta ji muryar Mama Hadiya ta fito ta ce, Hadiye, idan ni na haife ki, ban yafe ki ƙara tankawa duk haukar da Jummai za ta yi a gidan nan ba. Hakan ya sa Mama Hadiya komawa ba don taso ba, don ta shirya su cashe juna ranar da Hajiya a gidan. Kawu da bai daɗe da dawowa daga masallaci ba yana ɗakin shi saman sallah yana karatu ya ji wannan hayaniyar nata. Zai fito ne ya ji abin da Amma ta ce wa Mama Hadiye. Hakan ya sa ya koma bai fito ba. Nan aka bar ta tana ta zage-zage ita da ‘'yan uwanta a tsakar gida. Ba wanda ma ya buɗe faɗin shi ya kula da abin da take yi. Kowa nasa ya ishe shi a gidan. Ta ƙare da faɗin duk uban da ya ɗaura auren ɗiyata shi zai koma ya warware shi. Dan ba wanda ya haifa mata yaranta balle ya musu auren dole dan an raina ta. Alhaji da ke ɗaki ran shi ya gama ɓaci yana son fitowa. Kalaman mahaifiyar shi ya hana ya fito sai mamakin irin kalaman da take sakar mai shi da ‘'yan uwan shi har da mahaifiyarsu. Haka dai ya daure ya ƙyale ta sai da ta shiga faɗinta ita da ‘'yan uwanta. Ya tashi ya wanka ya shirya ya fara shiga wurin Hajiya Maryam da ke tare da yaranta da wasu tsoffi guda biyu ‘'yan uwanta da suka kwana suna tausarta. Sun gaisa da shi a cikin mutunci inda Hajiya Maryam da ta ci kuka har ta gode. Tana zaune a ƙasan kafet ta dukar da kai. Zai fita ya ce babba, gobe idan Allah ya kai mu ne yaran nan za su tare a ɗakunan nasu. Da na so sai satin sama a yi biki amma yanzu saboda wasu dalili an fasa hakan, gobe ne tarewar nasu. Wani kuka Hajiya Maryam ta saka mai cire tana faɗin ita bata aje komai ba, bata ba wani ajiya ba zai sa a mata biki bata shirya yin sa ba. Ya kalle ta ya murmushi tare da faɗin ina dai ni ne mahaifin wannan yaran. Ni kuma na sa biki na to ku bani da dabara ta ku gani. Tsohuwar guda ta ce Alhaji, mu damuwar mu shine yarinyar nan ta ce bata san wanda aka ɗaura ma 'yar nan aure da shi ba. Shine damuwar nata. Ya ce babba, wannan ba matsala ba ne din ni na san wanda na zaɓa wa yarana da kaina kuma. Haka tsari na yake. Idan an kai ta za ku san shi ai. Allah ya kyauta matar ta ce, ya ce amin ya fice abin shi. Ya bar su ta sake ɓarkewa da wani kuka daga ita har Ikilima ɗin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.